Subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillahi. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum 'yan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ne dan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake. Dan ƙasar Niger State, Edati kuma cikin Niger State, kawai da ake kira Go a cikin Edati Government. Nan ne kawai ina kuma mini shi da jihar. Ni ba nufe ne, wannan shi ne bidiyo na na 60. To na zo garin Lagos na domin sanin neman ƙarar sarai, saboda kan na zama garin Lagos an gwakwa wallahi Lagos da masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da ku zo na masallaci nan ne za ku tarar da sanana shine sai rasu son kawo ne shine sanana. To wadannan shine game da wato idan kai ma musulmai bayanin hanya tsakankana ka na musulman zamani, hanya tsakankana ka nan, hanyar da Allah ya zaɓa mana, ma'ana ɓarayi mafi kyau daga cikin Alkur'ani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin suratul Isra'il aya na 110, ga ayan nan yace: wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallar ku, wala tukhabidu, kada ku ɓoye, wabtagi baina zalik sabila, ku ba hanya tsakankana kana. To idan kai ma musulmai bayani haka nan, sa'annan kuma wannan hanya tsakankana kana shi da hanyar Allah, wanda idan muka je cikin suratul Anfal aya na 24 yace: ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Yace ya ku wannan kai imani, ku ansa kiran Allah da manzansa lokacin da kira ku zuwa ga abin da ya baku rai, sanan kusan cewa Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya da cikin, sanan kuma wurin sa ne za ta. Yace wa alamu anna Allah yahinul bainal mar'i, kusan cewa Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya take, sanan sai babu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen ayi sai ce to wa batagi baina zalik sabila, ko ba hanya tsakankana haka. To kun gane hanya tsakankana haka na hanyar Allah ne, babu shakka cikin shi. To wannan hanya tsakankana haka nan shine kuma za ku daita muwarko, shine kai baka bayyana ba sa na kai ba, sai mutum ya zo kusa da kai zai zaka ji kamar wane na karatu. Wannan hanya tsakatsaki da Allah ya zaɓi mana, sai gashi nan yau idan kai ma musulman zamani bayani waɗanda suke bayyana sallah, Allah ya ce wala tajal salatika, kada ku bayyana sallah, wala tu'abida, kada ku ɓoye, wabtagi baina zalika, baina zalik sabila, ko ba hanya tsakankana kan hanya tsakatsaki ga nan. Amma sai gashi nan yau musulman mu in kai masu bayanin wannan sai su karanto maka aya, ayan da yace warka o ma'ar raki, wato ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Za su ce maka to ka karanto me Allah ya ce a wannan ayan, warka o ma'ar raki, wato ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Sai su boya baya wannan ayan. To wannan abin da suka faɗi shine yasa na karant, wato shine yasa na to, wato na to masu da wannan tambaya. Ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin suratul Anfal aya na 35 yace wa ma kana salatuhu indal baitil mutaka'a wa tasdiya fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallan su a Ka'aba a Makka ba komai bane illa face wasa wasa ne da tafin Allah. Waɗannan ba sa ma Allah sallah? Suna ma Allah sallah. A sallar su ba sa ruku? Suna ruku. Sallan su a Ka'aba ba komai bane illa face wasa wasa ne da tafin hannu. To yau da nan Qur'ani zai tattace mana, zai wato zai ware waɗanda suke bin hanya tsakankana kanan umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai da ke so, da kuma waɗanda suka saba ma Allah suke bayyana sallah suke boyewa. Yau Qur'ani zai tattance musulman zamani wanda suke bayyana sallah. Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana sallah, wala tuhabida, kada ku ɓoye, wabtagi bayyana zalik sabila, ku ba hanya tsakankana kana hanya tsaka tsaki. Sai gashi na musulman suka je suna bayyana sallah suna boyewa. To yau ɗin nan Qur'ani zai tattace mana, zai nuna mana. To kun ga na farko, idan muka je cikin suratul Zumar game da hanya tsaka tsaki, idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18, Allah ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ulaika hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka sarar kalma sana suka babbarayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. Kaga Alqur'ani kalman Allah ne. To ka gani Allah ya ce barayi mafi kyau. Kun ga kokwarin hujja da wakancan Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alqur'ani kashi kashi.
Daga nan idan muka je cikin suratul Zumar, wannan suran kuma aya na 55 ce: wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabl an yatiyakum al'azab baghtatan wa antum la tash'urun. Yace ku barayi mafi kyau daga abin da aka sauko muku daga Allah kafin azaba ya zo muku lokacin da ba ku sani ba. Barayi mafi kyau, kun gani kwakwaran hujja da dogon cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Alƙur'ani kashi kashi. Daga nan idan muka zo cikin suratul Isra'il, aya na 106 da na 110, ga aya nan. Aya na 106 Allah ya ce: wa qur'anan farraqna litaqra'ahu 'alan nasi 'alal muksin wa nazzalnahu tanzila. Yace Qur'ani ne mun raba shi kashi kashi domin sarar karanta mutane, wa nazzalnahu tanzila, sa'annan kuma mun sauka da saukarwa. Gashi nan ga aya nan. Daga nan kuma a wannan cikin suratul Isra'il aya na 110 yace ga aya nan, yace: qul ud'ullaha wa Rahman ayyama tad'u wa lahul asma'ul lahil husna wala taj'alu bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna zalik sabila. Yace ka kira Allah ko kira Rahmani, da kowane suna ka kira shi da ɗaya ne, shi ne mai suna masu. Sai doka na farko Allah ya ce: wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallanka, ma'ana kada ku bayyana sallanka. Kaga wannan shi ne barayi ɗaya daga cikin Alƙur'ani. Doka na biyu Allah ya ce: wala tukhafit biha, kada ka ɓoye sallanka, ma'ana kada ku ɓoye sallanku. Wannan shi ne barayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtagi baina zalik sabila, kuma hanya tsakankanin haka. Daga wannan shi ne barayi na uku da cikin Alƙur'ani. To kaga da ko Qur'ani ya rabu kashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba Qur'ani kashi. To rabuwan Qur'ani kashi uku da kuke gani din ilimi da ke baya haka da bai da kashi. Kun gani maimaita sau uku lokacin alwala da muke yi duk yana wurin rabuwan Qur'ani kashi uku. Ku kalla wannan, idan kuka kalla wannan ganye ga yana ganyen nan, kun ga ɓarayin dama na ganye da ɓarayin hagu na ganye da kuma hanya tsaka-tsaki da ke cikin ganye. Ka gani ɓarayi uku daga na Alƙur'ani ke. Haka nan kuma idan ka je gashin tsuntsu gashi nan, ɓarayin dama na gashin tsuntsu da ɓarayin hagu na gashin tsuntsu da kuma hanya tsaka-tsaki. Kaga ɓarayi uku na Alƙur'ani kenan. Haka nan idan ka kalla sama, sama na da yanayin uku, da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke mulki. Kun ga duk kwakwaran hujja game da rabon Qur'ani kashi uku. To doka na farko Allah sai ya ce to wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana salau, kada ka bayyana salanka, ma'ana kada ku bayyana salanka. Kaga wannan shi ne ɓarayi ɗaya da Alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tukhabiya, kada ka bayyana salanka, ma'ana kada ku bayyana salanka. Kaga wannan shi ne ɓarayi na biyu da Alƙur'ani. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtagi baina zalik salaku, ba hanya tsaka naka. Kaga ko wannan shi ne ɓarayi na uku da Alƙur'ani. Kaman kai ne ka gaya ma ɗan uwanka cewa kada ka yi wannan, kada ka yi wannan, amma yi wannan. Allah sai mana dalla dalla har ya faɗi a cikin suratul Isra'il aya na 12 ƙarshe aya yace: wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Mun yi bayanin komai cikakken bayani. To doka na farko Allah ya ce wala tajhar salatika, kada ka bayyana sadaka, ma'ana kada ku bayyana sadaka. Kaga wannan shi ne ɓarayi da tarfa. Doka na biyu ce wala tuqada, kada ku ɓoye sallah. Wannan shi ne ɓarayi da tarfa. Kaga da bayyana da koyewa ga baki Allah hana mai ce kada mu yi su. Bayyana da koyewa da musulman za mu suke a sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ya tankaɗo su waje, ya jefa masa da kayan su. Alƙur'ani ya jefa masa da kayan su. Ka gani ko? To wannan bayyana da koya da musulman za su ke yi, inda za ka same shi a rubuce cikin hadisin Annabi Muhammad, wanda malaman Arabiya suka rawaito suka yi ma Annabi ƙarya. To sa'an suka ce wai hadisin nan akwai sahihi, sa'an akwai dahihi. To da sahihin da dahihin gabaki ɗaya akwai bayyana da koyewa. Sa'annan kuma bayyana da koyewa da musulman za su kai sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tankaɗo su ya jefa masa da kayan su. Kun gani ko? To gabaki da Allah hana mai ce karan bayyana karan ɓoye. Bayyana shine sallar subhi, barai sallar maghrib, barai sallar isha'i. Da kuma ɓoyewa shine sallar zuhuri, sallar asri, barai sallar magariba, barai sallar isha'i. Gabaki ɗaya Allah hana mai ce kada mu yi su. Daga nan sai ba mu doka na uku sai ce to wabtagi baina zalika sura, kuma hanya tsakakana kana. Wannan hanya tsakakana kana shine kai ne zaka je ta uwarka, shine kai baka bayyana ba sa kuma kai ko sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu, karatun ka zai zama to haka shine
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim.
Ka gani ban bayyana kuma ban ɓoye ba. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane yana karatu.
To wannan shine ɓarayi na uku da alƙur'ani, wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanyar da Allah zaɓa na. To gabaki ɗaya sallan ka tun daga sallar subhi, sallar zuhri, sallar asr, sallar magriba, sallar isha, shafa'i da wutri, nafila, tasbih, duk karatu da karanta cikin sallar ka, duk karatu da karanta cikin tasbih ka, duk karatu da karanta a cikin du'a ka, ba za ku daidaita, wato ba za ku bayyana, ba za ka bayyana ba, sai ba za ku ba. To wannan shi ne ɓarayi na uku da alƙur'ani, wannan shi ne hanya tsakana kana, wannan shi ne hanyar da Allah ya zaɓa mana, wannan shi ne hanyar Allah. To ku kwara hujja da aka cewa wannan shi ne hanyar Allah. Kaga idan muka je cikin suratul Anfal aya na 24 ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yakinul bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Yace ku da ku yi bani ku ansa kiran Allah da manzansa lokacin da ya kira ku zuwa ga abin da dai baku na rai, sa'an ku sani to Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya. Yace wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i wa qalbihi, ku sani to Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. Kaga ko? Kun ga ayan nan. Ga ayan nan. Wa'alamu anna Allah yahinul bayna al-qalbi. San shi Allah shine ke zuwa tsakankanin zuciya da ciki. To sai ba mu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen aya sai ce to wabtagi baina zalika sabila, ko ba hanya tsakankanin haka nan. Ga ayan. To kun gani hanya tsakankanin haka nan hanyar Allah ne babu shakka cikin shi. To wannan hanya tsakankana kana shi ne kai da zaka je da makogwarka, shi ne kai baka bayyana sa da kai kuwa sai mutum ya zo kusa da kai zai ji kamar wani da ka. Duk karatun ka cikin sallah, duk karatun ka cikin tasbih, duk karatun ka cikin du'a, zaka daidaita makogwarka shi ne kai baka bayyana ba sa da kai ko. To wannan shi ne ɓarayi na uku da carkwa, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya da Allah zaɓana, wannan kuma shi ne hanyar Allah. To suna hanyar Allah shi ne ɓarayi mafi kyau daga cikin alƙur'ani, wanda idan muka je cikin suratul Zumar aya na 18 sai ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullahu ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To kaga alqur'ani kalmar Allah ne. To idan musulmai suka saurari alqur'ani sa'an suka bi ɓarayi mafi kyau daga cikin shi, to kun gani hanya tsakankana kan hanya tsaka-tsaki shi ne hanyar Allah. To suna hanya tsakankana kan hanyar Allah shi ne ɓarayi mafi kyau daga cikin alqur'ani. To kun ga yadda yake kenan. Ta idan kai ma musulmai mu bayani haka sai su ce to sai su to maka da aya cewa warka o ma'ar raki, ku yi ruku. Wai Allah ya faɗi a cikin alƙur'ani ya ce ku yi ruku tare da masu ruku. Ta yanzu nan kafin na tantance na yi bayani kansu, kaga na farko Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. Dan saboda malaman mu idan suka fara sai su ce wai idan za su karanta aya, idan suka yi bayani aya alqur'ani sai su ɗauki magana sai wai meye ne sababin aya nan, meye sababin wannan aya, ma'ana me ya faru kafin a saukar da wannan aya. Sai sun je sun nemo wannan tukuna lokaci da sai a zo a yi maka bayani aya. Baitin da Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan, Qur'ani yana magana abin da ke faruwa yanzu nan. To bara na nuna muku sai kun gane, sai kun fahimci cewa Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Ta kaga da farko idan muka zo Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana salaka. Ko kwara hujja, kaga wannan shi ne bari ɗaya da tarkwa. Doka da ce wala tuqabida, kada ka ɓoye sadaka, ma'ana kada ku ɓoye sadaka. Kaga wannan shine bari na da tarkwa. Doka da kusa ita to wa mataki baina zalik sabila, ko ba anya tsakankana ka. Kaga wannan shine bari na tarkwa. Ta idan muka zo ido, leban ka na ido na sama, wannan shi ne ɓarayi da tarkwani. Leban ka na ido na ƙasa, wannan shi ne ɓarayi na da tarkwani. Kyaftawan idan da kake gani, wannan shi ne ɓarayi na ku da tarkwani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar Allah. Suna hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da tarkwani. To tsakankanin leban ka na ido na sama da leban ka na ido na ƙasa, me yake tsakankanin haka nan? Shi ne kyafta ido da gani. Wannan shi ne ɓarayi na kurtar ne. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah ya zaɓa mana, wannan kuma shi ne hanyar Allah. To suna hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da tarkwani. To kyafta idan nan da kake yi ba abin da ke faruwa yanzu nan ba ne, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Ko gani da kake da idanka ba abin da ke faruwa yanzu nan ba ne, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Hakan nan kuma idan muka zo baki, Idan muka zo baki, leɓenka na sama na baki da haƙorinka na sama na baki, wannan shi ne ɓarayi ɗaya cikin Ƙur'ani. Leɓenka na ƙasa na baki da haƙorinka na ƙasa na baki, wannan shi ne ɓarayi na biyu da cikin Ƙur'ani. Magana da kake da bakin ka ya ci abinci, wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Ƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar Allah. To suna hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Ƙur'ani. To, tsakankanin magana, tsakankanin leɓenka na sama na baki da haƙorinka na sama na baki, da leɓenka na ƙasa na baki da haƙorinka na ƙasa na baki, me yake tsakankana kana? Shi ne magana da cin abinci. To wannan shi ne ɓarayi na uku da cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana. Wannan shi ne hanyar Allah. To suna hanyar Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin Alƙur'ani. To magana da kake da bakinka ba abin da ke faruwa yanzu na ba ne, abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu na. Ko kuwa cin abinci da kake da bakinka ba abin da ke faruwa yanzu na ba ne, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Shakan hanci, shakan numfashi da kake da hancinka, abin da ke faruwa yanzu da ne. Ji da kake da kunnenka, abin da ke faruwa yanzu da ne. Aikace aikace da kake da hannu, abin da ke faruwa yanzu da ne. Tafiya da kake da kafanka, abin da ke faruwa yanzu da ne. Gudu da kake da kafanka, abin da ke faruwa yanzu da ne. Tashi da tsuntsu da ke da kafin guda biyu, abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. To saboda haka bayyanawa da ɓoyewa, Allah ya ce wala taj'al salatka, kada ku bayyana salat. Kaga doka na farko da Allah ba mu kenan. Wala tukhabita, kada ku ɓoye salaku. Kaga wannan doka na biyu, wato Allah ya ce wala taj'al salatka, kada ku bayyana salaku. Kaga wannan shine doka na farko da Allah ya ba mu. Wala tukhabita, kada ku ɓoye salaku. Kaga wannan shine doka na biyu da Allah ya ba mu. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtagi baina zalik sula, kuma hanya tsakankana ka, hanya tsakankana ka. Sai gashi na musulman zamani suka je suka saba ma Allah, suka je suka bayyana sallah suka ɓoye. Suka ce wannan bayyana sallah da ɓoye wannan, inda suka samo shi cikin hadisai wanda malaman Arabiya suka ruwaito suka yi ba annabi ƙarya. Cikin hadisan sai aka rubuta akwai sahihi, akwai dahihi, ma'ana akwai ingantattu hadisai, akwai wanda ba ingantattu ba. To da ingantattu hadisai da waɗanda ba ingantattu ba, akwai bayyana sallah, akwai ɓoyewa. Ka gani ko? To kuma bayyana sallah nan da ɓoyewa da musulman zamani suke a sallar su ga baki ɗaya babu shi a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ya tankaɗo shi waje, ya jefa masa da kayan su. Kuma bayyana sallah da ɓoyewa da musulman zamani suke a sallar su abin da ke faruwa yanzu da ne. Saboda haka Ƙur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Kun gani na farko. To yanzu na bari mu faro shi daga, bari mu faro karatun daga Suratul Fatiha zuwa Nas. Fassarar Qur'ani ne daga Suratul Fatiha zuwa Nas. Kun ga na farko idan muka je cikin Suratul Fatiha, Allah subhanahu wa bayanin mutane uku. Karshen sura ya ce siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga mutane uku Allah subhanahu ya bayani a nan. Gashi nan. Siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka nimanta. Su ne hanya, wato hanyar waɗanda ka nimanta, waɗanda suke bin umarnin Allah yadda Allah ya ce, yadda yake so, yadda yake so. Inda Allah ya ba mu doka a cikin Alƙur'ani ya ce wala taj'al salatika, kada ka bayyana sallar, ma'ana kada ku bayyana sallar. Doka na biyu ce wala tukhada, kada ku ɓoye, wabtagi bayyana zaka ku ba hanya tsakana kana. Kaga doka uku ke. To yadda Allah ya faɗi haka nan su suke hanya tsaka tsakin Allah zabuna su suke bi. Kaga ko? To su ne siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka nimanta. Gairil magdubi, ba hanyar waɗanda kai fushi da su ba, waɗanda Allah ya fushi da su. Su ne waɗanda Allah ya ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallarka, ma'ana kada ku bayyana sallarku. Doka da ce wala tuwabi, kada ka bayyana sallarka, ma'ana kada ku bayyana sallarku. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtagi baina zalika, za ku ba hanya tsakankana ka. Sai gashi nan musulman zamani suka saba ma Allah, suka bayyana sallar suka ɓoye. To kuma bayyanawa da ɓoyewa suka ce wai a cikin hadisan Annabi sallallahu aka samu bayyana sallar da ɓoyewa, wanda malaman Arabiya suka rawaito suka mai shi ƙarya. Sa'annan cikin hadisan suka ce akwai sahihi akwai da'ifi.
To da sahihin da sahihin gabaki ɗaya akwai bayyana sallah da koyewa. Kuma wannan bayyana sallah da koyewa da musulman za mu suka sallah babu shi a cikin Alqur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankaɗo shi waje, ya jefa masa da kayan su. To bayyana sallah da koyewa, kaga ko? To kaga ko? To waɗannan su ne gairil magdubi, su ne wato ba waɗanda Allah ya fushi da su ba, su waɗanda Allah ya fushi da su ne musulman zamani wanda suke bayyana sallah suke koyewa. Kaga ko? Sannan kuma wala doli ko ba batattu ba, to waɗannan gabaki ɗaya ma ba sa sallah, kafirai ke. To kaga mutane uku Allah sai bayani anan. To yanzu na bari mu zo, idan muka fara, kaga ni yaren Larabci ya to daga hannun dama. In ka ga dama ka yi amfani da hannun damanka, in ka ga dama ka yi amfani da hannun hagunka. Idan za ka rubutu, duk abin da za ka rubuta daga hannun dama za ka fara rubutu ka. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne aje yaren Larabci a hannun dama. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da Alqur'ani, hadisinsa shi da Alqur'ani a yaren Larabci da to daga hannun dama. To idan kai imani da hadisin Allah shine Alqur'ani kawai, to tun daga nan duniya ka san cewa hannun dama kake, kuma babu wani mahaluki ne sai canza shi. To kaga wannan shine ashabul yamin, wanda suke hannun dama, wanda suka zaɓi maka hannun dama kenan. Kaga ko? To sa'an nan kuma kira shine karatu Alqur'ani. To idan kuka juya kunnen ku saurara ƙaran kira kawai, to tun daga nan duniya kusan cewa hannun dama kake, hannun dama kuke. To ka gani ashabul yamin kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kanshi a cikin suratul Zumar aya na 23, ce Allahu nazzala al-ahsana al-hadith. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau, barayin shi na kama da juna wurin kyau kuma ya ce Allahu nazzala al-ahsana al-hadith. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisi mai kyau. Nan wato a take a wurin nan, wannan aya da kuke gani da Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisi mai kyau, kaga a daidai lokacin da kai ka gane cewa annabi bai da wani hadisi da ya wuce Alqur'ani da Allah ya saukar, ya aike shi, ya aiko shi ne. To kai gani ko Allah ya kira kan cewa Allahu nazzala al-ahsana al-hadisa kitaban mutashabihan masaniyan taksha'ir minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Allah ba cikin cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau, barayin shi na kama da juna wurin kyau kuma da wurin gaskiya, kuma sa'an yana maimaita juna. Fata waɗanda suka tsoron Allah yana girgir wurin karanta shi kuma da wurin jin shi, kuma sa'an fatarsa da zuciyarsa yana laushi wurin tuna Allah. Wannan shine shirya Allah wanda Allah ya shirya. Wannan shine shirya, yana shirya daga wanda Allah ya karkata gare shi ba shirya. To kaga Allah ya ce Allahu nasar ahsan hadis. Allah ya ambaci kai cewa ya saukar da hadisi mai kyau. Ma'ana duk littafai wanda Allah sai ko annaba su da shi gabaki ɗaya shine Allah sake kira hadisi. To a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunan hadisin Allah wanda Allah sai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi shine Allah sake kira Alqur'ani, shine muke kira Alqur'ani. Haka kuma zamanin Annabi Isa alaihi salam, sunan hadisin Allah wanda Allah sai ko Annabi Isa alaihi salam da shi shine Allah sake kira Injila, shine muke kira Injila. Haka na kuma zamanin Annabi Dawud alaihi salam, sunan hadisin Allah wanda sai ko Annabi Dawud alaihi salam da shi shine Allah sake kira Zabura, shine muke kira Zabura. Haka na kuma a zamanin Annabi Musa alaihi salam, sunan hadisin Allah wanda Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Musa alaihi salam shine Allah sake kira Taura, shine muke kira Taura. Haka nan kuma a zamanin har zuwa zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, har zuwa zamanin ɗan annabawa, har zuwa zamanin Annabi Nuhu, har zuwa zamanin ɗan annabawa, har zuwa zamanin Annabi Adam alaihi salam. To duk annabawa Allah da zarar sun zo, abin da suke shi ne fassara hadisin Allah. Duk kalami da ya fita bakin annabi, sako da ya sar, gargaɗi da ya ja muku, bishara da ya bar, gabaki ɗaya duk fassarar hadisin Allah. Duk kalami da ya fita bakin annabi fassarar hadisin Allah suke yi. Sako da ya sar, gargaɗi da ya yi maku, bishara, jihadi da ya saba ɗauka suna da gabaki ɗaya fassarar hadisin Allah. Shi ne annabawan Allah suke yi. Kowane annabi, kowane zamani annabi. Haka nan kai ma idan ka ɗauki kuma a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi guda ɗaya ne tal a duniya, duk inda ka je shi ne za ka gani. Wato hadisi guda ɗaya ne tal a duniya, ba ma yadda an raba da shi kamar yadda haka yadda za ga hadisin Allah shi ne alƙur'ani a ko ina ba.
To sa'annan kai ma idan ka ɗauki hadisin Allah, shine Alqur'ani, ka je kai gargaɗi, ka ba da bishara, wato kai ka isa da sako, kai gargaɗi, ka ba da bishara, kai jihadi saboda ɗaukar sunan Allah, kai wa'azi, kai bayani. Ai da kake fassara kana bayani, kana lokacin da kake bayani kana fassara, to fassara nan kaga fassara hadisin Allah kai ke. To yin haka kaga shine ake kira koyi da annabi, bin saƙon annabi, yi ma annabi da'a, dan saboda Allah shi ne halicci annabi, sa'annan ya aiko shi da hadisinsa, shine Alqur'ani, domin saboda zai sa da sako. Sa'annan kai ma sai ka zo ka ɗauki hadisin nan, kai ka ɗauke shi ɗaya, ka imani da shi, sa'annan ka ɗauki hadisin Allah kawai ka je ka yi gargaɗi. To kaga yi wannan haka da kai kayi ma annabi da'a, haka nan ma kayi ma Allah da'a. Shine wannan fassara da kada ata ar-rasul da kada ata Allah. Kun ga da kike ta waɗanda suke kuma wannan suka ɗauki hadisin Allah guda ɗaya ne takatal suka imani da shi, su ne suratul lazina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka nima, su ne kuma suke tsaya hanya tsakankana kana a sallah, suke dai taimako wurin ta. Kun ga su. To gairil magdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, waɗanda Allah ya fushi da su, su ne suke ɗaukan, su ne musulman zamani, wanda Allah ya ce wala tajharu salatika, kada ku bayyana sallah, wala tukhafit, kada ku ɓoye, wabtaghi bayna zalika, ku bi hanya tsakanin haka. Sai gashi nan sun je sun bayyana sallah, sun je sun ɓoye, saba ma Allah. To waɗannan su ne suke ɗaukan hadisan malaman Arabiya suke kisanta shi da hadisin Allah, shine Alqur'ani. Hadisan malaman Arabiya wanda suka rawaito suke ɗaukan shi suke kisanta shi da hadisin Allah, shine Alqur'ani. Kwakwaran hujja game da haka. Sa'annan kuma bai ta haka suka je malaman Arabiya, Allah ya halicci annabi, da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya saukar da hadisinsa, shine Alqur'ani. Ya zo ya aike shi, ya aike Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin saboda ya je isar da sako, ya yi jihadi, ya yi gargaɗi, ya ba da bishara, ya yi jihadi saboda ɗaukar sunan Allah. To maimakon annabi ya je ya isar da sako kamar yadda Allah sa ke, a'a, sai annabi sai ya je samu hadisi nashi a cewar malaman Arabiya, suka je suka ruwaito hadisi nasu, suka zo kisa ta da hadisin Allah, suka yi ma annabi ƙarya. To kwakwaran hujjar da gan cewa wannan hadisan na nasu su yi ma annabi ƙarya ne. Kaga na farko duk rawahu Abu Hurairah, rawahu Buhari, rawahu Tirmidhi, rawahu Al-Muslim, rawahu Abu Talib, duk rawahu Ibn Abbas, duka Ibn da suka rawaita hadisi nasu suka je suka rubuta cewa qala rasul a farkon hadisi nasu, cewa annabi ya ce. To idan ka je zamanin Annabi Isa alayhi salam, akwai wani hadisi da aka rawaita aka ce qala rasul Isa? Idan ku akwai shi ku nuna mani. Amma hadisin Allah shine Injila wanda Allah ya ko Annabi Isa alayhi salam da shi yana nan duniya na har yau ɗin nan, kuma Allah ya ce wahdahu la sharika lahu, mu kadaita shi kadai. Sai ka ce idan ka je zamanin Annabi Dawud alayhi salam, za ga hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Dauda. Idan ku akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Dauda, to ku nuna mini. Amma hadisin Allah shine Zabura da sai ko Annabi Dawud alayhi salam da shi yana nan duniya na har yau ɗin nan, kuma Allah ya ce wahdahu la sharika lahu, mu kadaita shi kadai. Sai ka ce idan ka je zamanin Annabi Musa alayhi salam, za ka ga hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Musa. Idan ko akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Musa, to ku nuna mini. Amma hadisin Allah shine At-Taura da Allah sai ko Annabi Musa alayhi salam da shi yana nan duniya na har yau nan, kuma Allah ya ce wahdahu la sharika lahu, mu kadaita shi kadai. Sai ka ce idan ka je zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam, za ga hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Ibrahim. Idan ko akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala rasul Ibrahim, to ku nuna mani. To kun gani kwakwara hujja da za ku gane cewa wannan hadisan nan gabaki ɗaya sun yi ma annabi ƙarya ne. To duk da haka nan sai wannan hadisan da suka rawaito suka yi ma annabi ƙarya, suka zo suka ɗauki hadisan nan suka kisanta shi da hadisin Allah shi da Alƙur'ani. To kwakwara hujja game da haka, kaga duk rawahu al-Habu, kana gama karanta hadisan rawahu al-Habu, rawahu al-Bukhari, rawahu Tirmidhi, rawahu al-Muslim, rawahu al-Abdul, duk rawahu Ibn Abbas, duka Ibn. Kuna gama karanta hadisin su, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce wannan hadisin, dole ne ka ɗauki hadisin rawahu. Zaka ce wannan hadisin, wannan rawahu ya so ya daidai da wani aya da ke cikin Alƙur'ani, ko ko yana so ya daidai da wani aya da ke cikin sura da ke cikin Alƙur'ani, ko ko ya so ya yi daidai da wani aya da ke cikin hadisin Allah shi da Alƙur'ani. To saboda haka wannan magana sai ku cika shi. Saboda haka wannan rawahu da ya ruwaito wannan hadisi nan yayi daidai da waye? Kun gani kuna cewa yayi daidai da Allah.
Kun ga wannan shirka kenan, laifi da Allah bai yahewa. Kun ɗauki hadisin rawahu kun kisanta shi da hadisin Allah shine Alƙur'ani. Kun gani ko? Idan ka ga dama ka karanta hadisin Abu Huraira, kana gama karanta shi, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce wannan hadisin Abu Huraira ya so ya daidai da wani hadisi cikin Alƙur'ani. Za ka ma ce haka dan saboda musulmai su yi imani da abin da kai ya faɗi. Za ka ɗauki hadisi Abu Huraira, za ka ce ya yi daidai da wani hadisi cikin, ko ya so ya daidai da wani hadisi cikin Alƙur'ani, ko yana so ya daidai da wani aya da ke cikin sura da ke cikin Alƙur'ani. Saboda haka wannan shi wannan magana kuka fara, sai saboda haka sai ku cika wannan magana. Saboda haka shi wannan rawahu wanda ya ruwaito na hadisi nan ya yi daidai da waye? Wani kuna cewa ya yi daidai da Allah. Kun ga wannan shirka kenan, laifi da Allah bai yaƙiwa. Kun gani ko? To sa'annan kuma malaman mu su ne suke kawo, suke rikitar da musulmai. Maimakon su yi ma musulmai bayan cewa wannan Alkur'ani shi ne hadisin Allah wanda Allah sai ko annabi da shi. Kuma da annabi ya zo, abin da ya yi fassarar hadisin Allah ya yi, duk kalami da ya fita baki annabi, sako da ya sar, bishara da ya bar, jihad da ya yi, saboda ɗaukar sunan Allah ga baki da fassarar hadisin Allah ya yi. Maimakon malaman su yi mabara a sai su ce wai Qur'ani, su kira Qur'ani Qur'ani, hadisi hadisi. Kun gani? Qur'ani Qur'ani, su kira Qur'ani da Qur'ani da suna Qur'ani, hadisi hadisi. Allahu sada ya ambaci kanshi a cikin aya da ke cikin Alƙur'ani, ce Allahu nazzala al-ahsana al-hadisa. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau. Ai duk daga nan kai za ka gane cewa wannan Qur'ani shine hadisin Allah. To kana gane wannan, kai ka san cewa annabi bai da wani hadisi. Idan ko ka kuskura ka buɗe baki ce annabi na da hadisi, kaga daga nan kai ma da kanka ka san inda kai. To gashi da yau ka su yi musulmai bayani, a sai su kira Qur'ani Qur'ani, hadisi hadisi. Kun gani na wurin. To waɗannan musulman zamani su ne suke ɗaukar hadisin rawahu wanda suka ruwaito, suke kisanta shi da hadisin Allah shi da Alƙur'ani. To kun gani ko? To haka nan kuma sai su zo kuma duk da haka sai wai ai hadisa ramsa bayani Alƙur'ani yake. Allah ya ce wala tuja suratka, kada ku bayar sadaku, wala tuja, kada ku ɓoye, wabtagi bai da zalika, ku ba hanya tsakan kana kan. Sai gashi nan aka ja ka rubuta cikin hadisin rawahu wanda suka ruwaito suka yi ma annabi ƙarya. Hadisin Annabi Musa wanda aka rubuta aka yi ma annabi ƙarya cewa ku je ku bayyana sadaka, ku je ku ɓoye. To wannan bayanin alƙur'ani alƙur'ani ke yi haka nan ne bayanin aya alƙur'ani da zai suka rubuta cikin hadisi cewa ku sa'an nan suka ce wai hadisi akwai sahihi akwai dahihi. To da sahihin da dahihin gabaki ɗaya akwai bayyana da boyewa. To sa'an nan kuma wannan bayyana da boyewa da musulman za mu suka sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tankaɗo shi waje, ya jefa masa da kayan. To kuma wannan bayyana da boyewa da musulman zamani suke sallah abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu. Kun gani ko? Kun gani ko? A cikin hadisan da ne za ku bayyana da bayan gani ko? A cikin Alƙur'ani Allah ya ce mu hanya tsaka tsaki. To hanya tsaka tsaki ma da Allah ya ce bi, babu malami da ta bayan nan. To wannan suna nuna mun cewa annabi bai isar wani sako ba ne. Kun gani ko? To wannan ke bayan haka nan kuma idan muka zo cikin suratul Nisa aya na 85 ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri allahi lawajadu fi ikhtilafan kaseera. Wai shin ba ku karanta Qur'ani hankali ku gani, idan daga wani baccin Allah ne da kun tarar da kurakurai da dama a cikin shi, da kun tarar da gyara da dama a cikin shi, da kun tarar da kuskure da dama a cikin shi. Amma dan saboda hadisin Allah daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, yasa ba za ku tarar da wani, shi ne Alqur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, ba za ku tarar da wani kurakurai da ba za ku tarar da kowane kurakurai a cikin shi ba, ba za ku tarar da kowane gyara a cikin shi ba, ba za ku tarar da komai kuskure a cikin shi ba. To kuma ku kwara hujja game da haka, idan ku da cikin suratul Taha Allah ya ce la yadullu rabbi wala yasa. Allah bai kuskure sannan kuma bai mantawa. To saboda hadisin Allah shine Alqur'ani daga Allah subhanahu wa ta'ala ke, shi yasa ba za ku tarar da kowane kuskure a cikin shi ba, ba za ku tarar da kowane gyara a cikin shi ba, ba za ku tarar da kowane kuskure a cikin shi. Amma hadisin rawahu duk rawahu Abu Hurairah, rawahu Bukhari, rawahu Muslim, rawahu Tirmidhi, rawahu Muslim, rawahu Abu Talib, duk rawahu Ibn Abbas, duk Ibn. Kuna gama karanta hadisi, kana karanta hadisin daga farko hadisin rubuta kalar su cewa annabi ya ce, Sa'annan kana karanta hadisin wannan rawahu Abu Hurairah, sa'annan ka ji hadisin rawahu Tirmidhi, domin saboda ka tada magana iri ɗaya, za ka tada magana sun saba. Ka gani? Kaga saɓani cikin hadisin, kurakurai kenan. Kana karanta hadisin Buhari, sai ka ji hadisin Abu Talib, domin saboda ka tada magana iri ɗaya, za ka tada magana sun saba. Abu Talib yana faɗa wani abu a cikin hadisin, in ka ji hadisin Buhari zai ce a ba haka yake ba, ga yadda yake. Kana karanta hadisin wannan rawahu, ka gani? Kaga sabawa kenan, kaga kurakurai kenan. Kana karanta hadisin wannan rawahu, sannan ka ji hadisin wannan rawahu, za ka ga magana sun saba. To idan ainihin hadisin da suka rawaito, idan cewa annabi ne, to gabaki ɗaya magana da ke cikin hadisin zai zama to iri ɗaya. Gabaki ɗaya magana da ke cikin hadisin zai zama iri ɗaya, amma dan saboda shiryar ƙarya ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kake ganin hadisin su sun saba, ya saba juna. Kaga kurakurai ke saba. To wannan kenan. To waɗannan musulman da gairil magadubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, su ne suke ɗaukan hadisi, su ne suke ɗaukan hadisin rawahu. To kun ga annan wurin ma su ne suke ɗaukan hadisin rawahu, suke kisanta shi da hadisin Allah shi da Alƙur'ani. To kuma kun ga nan wurin a cikin Alƙur'ani Allah ce wala tajasasu, kada ku bai sirku, wala tu'ada, kada ku koyi, wabtagi baina zalika, ku ba hanya tsakankana kana. Sai aka ja aka rubuta cikin hadisin rawahu, hadisin da aka rubuta aka ma annabi kare. Suka ce wai hadisi akwai sahihi, akwai da'ifi, ma'ana akwai ingantattu, akwai wanda ba ingantattu ba. To a cikin da ingantattu da wanda ba ingantattu akwai bayyana sallah da koyewa. To kuma wannan bayyana sallah da koyewa wannan shine kuma musulman zamani suke yi. Ka gani ko? To kaga su musulman zamani suna bin hadisan da aka ruwaita ka annabi ƙarya ne, suna ba sa bin Alƙur'ani. Malam musulman zamani ba sa bin Alƙur'ani, hadisai da aka rawaita aka yi ma annabi ƙarya shi da suke bi, hadisan rawahu. Ka gani a ciki ne suka za ka samu bayyana sallah da koyewa. To kuma wannan bayyana sallah da koyewa da musulman zamani suke a tsallar su babu shi a cikin Alƙur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankar su ne, ya jefa musu da kayan su. A gani ko? To hanya tsaka-tsaki da Allah ya zama ne ce wa bataki bayyana za ta kuma hanya tsaka-tsaki. Kaga babu malami da ta bayani hanyar da Allah ya zaba mana, ya ce wa'lamu anna Allah yahinul bayna bainakum, kusan cewa Allah shi da ke zuwa tsakankanin zuciya. Sai ya tsani sai ce to wa bataki bayyana za ta ko ba hanya tsakankana kana. Ba malami da ya taɓa bayani shi. To kun gani ba sa bin Alƙur'ani, ba sa bin umarnin Allah, ba sa bin hadisin Allah, ba sa koyi da annabi, ba sa bin sawu annabi, ba sa ma annabi da'a. Saboda ba sa bin hanya tsakankana haka na hanyar da Allah za mu. Ga shi nan. To kun gani Qur'ani. Bai ta haka nan kuma bai tsaya nan ba. To waɗannan mutane su ne zamaninsu za ku gani gashi nan suke haɗa ƙaran ƙira'a da ƙaran rawar da waƙe-waƙe. Su ne suke sauraron ƙaran mandiri. Za ku ji suna cewa, ka gani munafukai kenan. Su ne gairar magdubi, ba wanda duka yi fushi da su ba, waɗanda Allah ya fushi da su kenan. Ƙaran mandiri, begen annabi, begen annabi. Ba kwa ji? Da ma za a faro munafinci, an faro shi ne daga ciki, aka ce begen, wasu suka ce wai begen annabi daga ciki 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 ake yi shi. Har ya kai ga cewa an fito da shi waje. Har ya kai ga cewa wato ana waƙa ana kira sunan annabi. Har ya kai ga cewa har yau da mu waye gari ana waƙa, ana kiɗi, ana kira sunan annabi. Har ya kai ga cewa har mu waye gari masu bege suna waƙa, suna kiɗi, suna rawa, suna kira sunan annabi. Har ya kai ga cewa masu bege suna waƙa, suna waƙa, suna kiɗi, suna rawa, suna tafi, suna kiran sunan annabi. Abinda idan kafiri ya mutu, abinda ake mashi, ana mashi waƙa, ana mashi kiɗi, ana mashi rawa, ana mashi tafi lokacin da za a sa shi a cikin kabari, shi ne ake ma annabi. Sa'annan kuma ka gani ko? Ka gani? Gairil maghdub. Ba wanda kai fushi da su ba, wanda Allah ya fushi da su, su ne waɗanda su ne suke bayyana sallah, suke koya, suka saba ma Allah. Bacin haka nan kuma su ne kuma a cikin begen nan ba za ka za ta annabi ɗan gatan Allah, ɗan gatan Allah. Ka gani? Gairil maghdub.
Ba waɗanda kai fushi da wanda Allah ya fushi da su ne waɗannan. Kaga ko ɗan gatan Allah. Allah yana da ɗa ne. Masu bege ke. Kun gani? Haka nan kuma idan ka so zo sai a ce wai dan Allah dan annabi. Dan Allah dan annabi. Allah shi ne ya halicci. Idan ka haɗa mutum ka ce dan Allah, ka gama haɗa shi da komai da ke duniya nan. Allah shi ne ya halicci duniya, ya halicci annabi, ya halicce ku gaba ki ɗaya. To da zaran kana roƙon wani abu a wurin ne wani ka ce dan Allah, ka gama haɗa shi da komai. To idan ka ce dan annabi, annabi yana halitta ne? Wani matsayi ne ka kai annabi? Yana halitta ne? To ka gani, kun gane yake kenan. To bai ta haka nan wannan don ka gani ɗin nan gairul magdubi, ba wanda kai fushi da su ba, wanda Allah ya fushi da su ke. Kun gani kenan. To bai ta haka nan waɗannan mutane su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin su a cikin suratul Anfal aya na 35. Yace wa ma kana salatu inda albayt almataka wa taziyat fazuqal azaba bima kuntum takfurun. Sallar su a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Sallar su a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Ya gani Allah sarai ba mu doka uku a cikin Qur'ani, ya ce wala taj'al salataka, kada ku bayyana sallar. Doka na farko kenan. Doka na biyu ce wala tuqadda, kada ku ɓoye sallar ku. Kaga wannan doka na biyu. Doka na uku sala sai to wa mutagi bai da za su ku ba hanya tsakan kanaka. Sai gashi na musulman zamani suka je suka saba ma Allah, suke bayyana sallah suke boyewa. To wannan kuma bayyana sallah da boyewa da musulman zamani suke sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya takkado su ya jefa masa da kasu. Inda zaka same shi a rubuce cikin hadisai wanda aka rubuta aka ma annabi ƙarya. To kuma a cikin hadisan annabi sun da aka rubuta, malaman Arabiya suka rubuto suka yi ma annabi ƙarya, akwai sahihi, suka ce akwai sahihi, akwai sahihi, ma'ana akwai ingantattu, akwai wanda ba ingantattu ba. To da ingantattu da wanda ba ingantattu ba gaba ki ɗan rubuta an ce mu je mu bayyana sallah mu ɓoye. Saboda haka to wannan kuma bayyana sallah da boyewa da musulman zamani suke sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya takkaro su ya jefa masa da kayan su. To kuma wannan bayyana sallah da koyewa da musulman zamani suke sallah abin da ke faruwa yanzu nan ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. To shi yasa Allah subhanahu su ne mutane da Allah ya bayani su a cikin suratul Anfal aya na 35 ce wa ma kana salatuhu inda al-baitil mataka wa tazyiya wa zuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallar a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Gashi nan. To, daga nan kuma kana ma musulmai bayani haka, musulmai zamani sai wai sai su da aya cewa warka'u ma'ar raki'in, wato ku yi ruku tare da masu ruku, ku yi ruku tare da masu ruku, su ɓoye a bayan wannan ayar. To ai gashi nan waɗanda suke masallacin Ka'aba wanda Allah ya ce wa ma kana salatu inda al-baitul mataka wa tazyiya fa zuqal azab bima kuntum takfurun. Sallar a Ka'aba Maka ba komai ba ne illa face wasu su ne da tafa. Ai su suna ma Allah ruku a sallah, suna sallah kuma sa'an suna ruku, suna yi ruku, amma sallar su gabaki ɗaya ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Bai ta haka ne dai kama musulmai bayani sai ce wai sai su to sai wai wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sai wai duk abin da annabi ya baku ku riƙe shi, duk abin da ya muku hani ku bar shi. Su ɓoye, suna ɓoye a bayan wani ayat. To da Allah sai ya aiki annabi ya bashi doka uku, ya ce ka je ka gaya ma al'umma ka cewa wala tajal salataka, kada ku bayyana salan. Doka na farko kenan. Doka na biyu Allah sai ce wala tuhabida, kada ku ɓoye salan. Wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin doka na uku. Sai Allah sai ce to wabtagi bayyana, ko ba hanya tsakankana kana, kun ba hanya tsakankana kana, kun bi. Saboda haka kun yi ma annabi da kun riƙe abin da annabi ya baku, kun riƙe abin da annabi ya baku, ba ku riƙe ba.
Abin da ya muku hani da Allah ya gaya mai gaya muku kada ku yi, shi da kuke yi. Kuma sa'annan shi ne bayyana sallah da koyewa, shi ne kuma Alƙur'ani ya tankaɗo da waje ya ce wa masa da kaya. Sa'annan kuma idan kai ma musulmai bayani, musulmai za mu bayani game da wannan bayani, sai su tawo da cewa wai laqad ata rasul, laqad ata Allah. In kai ma annabi da'a, haka na ma kai ma Allah da'a. To da Allah ya bashi umarni ku ya ce ka je ga ma ka cewa wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. Wannan shine ɓarayi da cikin Alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tuqadira, kada ku bayyana sallah. Wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Doka na uku sai ce to wabtaghi baina zalika suna kuma hanya tsakankana kana, hanya tsaka tsaki. Kun bi hanya tsakankana kana da Allah ya zaba, kun bi ba ku bi ba. Saboda haka ku yi ma annabi da'a, ba ku yi ba. Wanda kuka je abin da ya muku hani shi ne kuke yi. Wannan ke bayan can haka nan, idan ka jawo musu wannan aya, kai masu bayani haka, sai so sai what is, wai me, what is sababa, masu turanci kenan, me ya sababin wannan aya? Me ya sababin wannan aya? Me ya faru kafin Allah saukar da wannan aya? Me ya sababin aya? Baicin da Qur'ani na magana abu da ke faruwa yanzu nan. Ka kyafta ido, kana gani, kana magana kan da bakinka, kana cin abinci, kana ji da kunne, kana shakan numfashi, ka ce wai kana tambayan me sababin aya. Bai ci haka nan kuma sa'an nan kana masu wannan bayani, sai su taho maka da wani magana, wai wane ne ke mara ma baya? Eh? Waye ke, wato waye ke mara maka baya? Wane ne ya tsaya maka a wannan magana da kake yi? Qur'ani ana karanto muku aya Alqur'ani, suna tambaya wai waye ne ke mara ma baya? Waye ne ke tsaya maka? Waye ne ya tsaya maka? Waye ne tokare maganarka? Waye ne ya tsaya maka? Da kake tsaye, akwai wani wanda ya tokare ya abu na ɗinka? Kun gane ko? Wato abin da ake kira da turanci kenan back off, back off people. So who is backing me, wato who is backing what you are saying? Wato waye ne ke mara ma baya a irin magana da kake yi? To da kake tsayen ka, akwai wani wanda ya riƙe ka? Akwai wani wanda ya mara ma baya? Ko da kake tafiyan ka da gayya, waye riƙe ka? Wannan kenan zancen banza, zancen wofi. To wannan kenan. To waɗannan kuma mutane su ne suke rufe Ka'aba da baƙin kaya. Musulman zamani ke baƙin kaya suke rufe Ka'aba da shi. Su wa za su sa baƙin kaya a ranar kiyoma? Kafirai za su sa baƙin kaya su shiga jahannama. Gani, gashi nan suna rufe baƙin kaya, suna rufe Ka'aba da baƙin kaya. Su ne musulman zamani wanda suka je suka bayyana sallah, suka ɓoye, suka saba ma Allah. Bayan haka nan waɗannan mutane su ne Allah ya bayanin su a cikin suratul Maryam aya na 59, ya ce, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sayalqawna ghayya." Yace sun karkare su a mummunan zamani, waɗanda suka yi asarar sallar su, ba sa sallar su daidai, ba sa yin sallar su daidai, sayalqawna ghayya, ba za su shiga cikin jahannama. Ka gani ko? Su waye waɗannan? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sayalqawna ghayya. Sai sun karkare su a mummunan zamani, wanda suka yi asarar sallar, ba sa sallar su daidai, kuma za su shiga cikin jahannama. To su wa suka karkare su a cikin mummunan zamani? Su ne malaman Arabiya, wanda suka zo suka gaya muku Allah ya ba mu doka uku a sallah, ya ce wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. Doka na biyu, wala tu'adda, kada ku bayyana sallah ku. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtaghi baina zalika, ku bi hanya tsakankana kana. Sai malaman Arabiya suka gaya muku cewa ku je ku bayyana sallah, ku je ku koyi. Suka rubuta a cikin hadisansu da suka rubuta, suka ma annabi ƙarya, hadisin rawahu. Sa'annan suka rubuta cikin hadisan wai akwai sahihi, akwai da'ifi.
To da sahihin da da'ifi gabaki ɗaya akwai bayyana sallah, akwai ɓoyewa. A cikin shi ne aka samu bayyana sallah da ɓoyewa. To kuma bayyana sallah da ɓoyewa nan gabaki ɗaya babu shi a cikin Alƙur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankaro shi waje, ya jewa masa da kayan su. To bayyana sallah da ɓoyewa da musulmi za mu suke a sallah su abu da ke faruwa yanzu nan ne, saboda haka Qur'ani na magana abu da ke faruwa yanzu nan. Kun gani ko? To su ne Allah ya ce waɗanda suka yi asarar sallah suke ba sa yin sallah su daidai. Bai ta haka nan kuma su ne Allah sai ya bayanin sa a cikin suratul Maryam. Ga ayan nan, kun ga ayan nan, wa kalafa ga ayan nan. Bai ta haka nan su ne Allah sai ya bayanin sa a cikin suratul Maryam aya na 71 ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ga ayan yace kowanne ɗaya daga cikin sai ya shiga cikin jahannama, sai ya ɗanɗani jahannama. Kowanne ɗaya daga cikin ku sai ya ɗanɗani jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan alƙawari ne daga Allah. Gashi nan, kowanne ɗaya daga cikin ku sai ya ɗanɗani jahannama, azaba na jahannama, ya shiga jahannama, Allah ya ƙona shi da wutar jahannama. Wannan alƙawari ne daga Allah. Gashi nan. Su waye waɗannan? Su ne musulman zamani wanda Allah ya ba mu doka uku, ya ce wala taj'al bi salatika, kada ku bayyana salat. Doka na farko kenan. Doka na ce wala taj'al, kada ku bayyana salat, ma'ana kada ku bayyana salat. Doka na uku sai Allah sai ya ce to wabtaqi bayyana zata ku ba hanya tsakan kana ka. Sai gashi na musulman zamani sun je sun saba, suka je suka bayyana salat suka ɓoye. To da bayyana da ɓoyewa da musulman zamani suka, inda zaka same shi a rubuce cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu wanda malaman Arabiya suka rawaito suka yi ma Annabi ƙarya. Daga nan suka ce a cikin hadisin akwai sahihi akwai dahihi. To da sahihin da dahihi gabaki ɗaya akwai bayyana sallah da ɓoyewa. To wannan kuma bayyanawa da ɓoyewa da musulman zamani suke sallah babu shi a cikin Alƙur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankaro su wajen jefa masa da kayan su. To bayyana sallah, bayyanawa da ɓoyewa da musulman zamani suke sallah abin da ke faruwa yanzu nan ne, saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu nan. To ka gani ko? Ka gani? Su ne Allah ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yace kowanne ɗaya daga cikin zai ɗanɗani jahannama. Wannan alƙawari ne daga Allah. Kowanne ɗaya daga cikin ku zai ɗanɗani jahannama. Wannan alƙawari ne daga Allah. Ka gani ko? To bai ji haka nan waɗannan mutane su ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi bayanin su a cikin, yayi magana a cikin suratul Furqan aya na 23, yace wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Yace za mu mai da ayyukan su yanda ka san takarda ne da aka yaga aka watsa iska. Ayyuka da suke ganin cewa sun yi, za mu mai da shi kamar yadda ka san takarda ne da aka yaga aka watsa iska. Kaga na farko shine musulman zamani. Allah ya ba mu doka uku a cikin suratul Isra'i, yace wala taj'al salatka, kada ku bayyana salat, wala tukhafit biha. Kaga doka na farko ne. Doka na biyu ce wala tukhafit, kada ku bayyana salat, ma'ana kada ku bayyana salat. Doka na kusa ce to wabtaqi bayna zaka ku ba hanya tsakankanin ka. Sai gashi ne sun je sun saba, musulman zamani suka je suka saba, suka je suka bayyana sallah suka ɓoye. Sa'an suka ce wannan bayyana sallah da ɓoyewa inda zaka same shi a rubuce cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka rawaito aka ma Annabi ƙarya. Sa'annan a cikin hadisi aka ce akwai sahihi akwai dahihi. To da sahihin da dahihin gabaki ɗaya akwai bayyana sallah da ɓoyewa. To kuma bayyana sallah da ɓoyewa da musulman zamani suke sallah babu shi a cikin Alƙur'ani, saboda haka Qur'ani ya tankaro shi waje ya jefa masa da kayan su. To kaga to bayyana sallah da ɓoyewa da musulman zamani suke sallah su abin da ke faruwa yanzu ne, saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu ne. Wani ko to su ne kuma. To hanya na biyu ma da za ku gane, hanya na biyu, kaga na farko malaman Arabiya da suka ruwaito littafansu gabaki ɗaya suka ce da hadisansu, qawaidi, Ahalari, Ishmawi, duk littafai da suka ruwaito, suka ce wai sahabi ne da suke kusa da Annabi, su ne suke jin duk abin da Annabi ke faɗi. To abin da yake faɗi shi ne suke rubutawa. To duk abin da sahabbai suka rubuta shi ne ke cikin hadisansu, qawaidinsu, Ahalari, Ishmawi, Risala. A cikin hadisansu da sahih da sahih gaba kida, ma'ana da ingantattu da wanda ba ingantattu ba. Ta kun ga ƙarya da suka yi ma Annabi ke wannan shine bari ɗaya da can baya.
To barayi na bidar tarwani sa ni kuma sai na to masu da wannan na mai masu da wannan martani. Shi kuma Annabi Muhammad lokacin da Allah sara ya aike shi, ya ba shi umarni ce ka je ka gaya ma al'umma ka cewa wala tajar salatka, kada ka bayyana sallah, kada ku bayyana sallah. Ma'ana wannan shine barayi da kada ku bayyana sallah. Doka na farko kenan. Doka na biyu ce wala tuhadiya, kada ku bayyana sallah. Doka na ku sai ba shi ce wabtagi bai da zalika, ku ba hanya ta kankana kana. To maimakon annabi je isa da saƙon kamar yadda Allah sa ake shi, a sai ki sai ya saba ma Allah, sai ya ga ma al'umma sa san ra'ayinsa cewa ku je ku bayyana sallah, ku je ku koyi. Sannan kuma bayyana sallar nan da koyewa da musulman za suke yi, inda zaka same shi a rubuce cikin hadisan Annabi wanda aka rawaito aka yi ma annabi ƙarya. Wato bayyana sallar da koyewa da musulman za suke a sallar su, inda zaka same shi a cikin a rubuce cikin hadisan su, Qawaidi, Ishmawi, Irsala, duk littafai da suka rubuto a cikin hadisi sahihi da sahihi, duk a cikin ne zaka samu bayyana sallar da koyewa da musulman zamani suke a sallar su. Sa'annan kuma bayyana sallar da koyewa da musulman zamani suke a sallah babu shi a cikin Alkur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tankaɗo shi waje, ya jefa masa da kayan su. Kaga tun daga nan duniya Qur'ani ya tankaɗo da sallar su waje gabaki ɗaya, ya yi waje da shi. Kaga wannan shi ne barayi na biyu daga cikin Alkur'ani. Barayi na uku na cikin Alkur'ani, sai Allah sai to wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba mansura. Za mu mayar da ayyukan su yadda ka san ayyuka ne yadda aka wato ayyuka wanda ka san takarda, yadda ka san takarda aka yaga aka watsa iska. Wannan shi ne barayi nan ku daga cikin Alkur'ani. Wannan shi ne hanya tsakankana kana. Wannan shi ne hanyar Allah. Su da hanyar Allah kuma shi ne barayi mafi kyau da tarba. Ayyukan da suka yi da suke ganin cewa sun yi, za mu mai da su yadda ka san wato ayyuka yadda ka san takarda ne da aka yaga aka watsa iska. Kaga da sallah da azumi ayyuka ne da suke ganin cewa sun yi. To Allah ya ce za mu mai da su ayyuka da suke ganin cewa sun yi, za mu mai da su yadda ka san takarda ne da aka yaga aka watsa iska. Ka gani ba kwa gani, ba kwa gani. Ku kalle ne yanayin halayyarsu. Gashi nan a zamanin su, gashi nan zamanin da ake bayyana sana ke boya, ba kwa gani suna hukunci da hadisin Allah da Allah sai kwa annabi da shi? Ba hukunci da shi. Abin da suke hukunci da shi ne dialogue. Dialogue kuma daga ina aka samo shi? Daga cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, siyasa. Hukuncin jahilalu ke gani, hukuncin jahilalu ba kwa gani. Allah ce afa hukumar jahiliyyatu yabghun, wai shin hukuncin jahilalu zan mutanen jahilu kuke bi? Su wa suke bin hukuncin mutanen jahilalu? Su ne ga sunan musulman zamani wanda suke bayyana sallah suke boyewa, suka je suka saba ma Allah, suka je Allah ya ce wala ta sarka, kada ku bayyana sallah, wala tukabi, kada ku ɓoye, wabtagi bayyana zakara kuma hanya tsakana kana. Sai gashi na sun je sun bayyana sallah, suka saba ma Allah, suka je suka bayyana sallah suka ɓoye. Su ne suke bin hukuncin jahilalu. Ai gashi na suna siyasa. Daga ina ka samo siyasa? Daga cikin dialogue. Dialogue suwa suka kawo dialogue? Turawa. Kaga hukuncin jahilalu ke. To masu bin hukuncin jahilu su ne musulman zamani wanda suka saba ma Allah, suke bayyana sallah suke koya. To amma aya sai ta to wa man ahsana min Allah hukuma liqaumin yuqinu. Waye ne kai Allah hukunci ga waɗanda suka yi imani ga Allah? Ma'ana waye kai waɗanda suka yi imani ga Allah iya wato waye kai su iya hukunci? Waye kai zamani, wato zamanin da Allah ya ba sarauta kamar zamanin Annabi Sulaiman, waye ne kai su iya hukunci da suke hukunci da hadisin da Allah ya aiko su da shi? Zamanin Annabi Dawuda da Allah ya aiko su da hadisi da Allah ya ba sarauta, waye ne kai su iya hukunci? Zamanin Annabi Ibrahim da Allah ya ba sarautar duniya gabaki ɗaya, duniya suke bauta ma Allah, suke bin umar Allah yadda Allah suke so, waye ne kai su iya hukunci? Gashi nan su ne suke amfani da hadisin Allah. To amma gashi nan zamanin mu ɗin nan ba sa sai in za abin da za a yi da Qur'ani shine rantsuwa kawai. Wani ko ba ko gani hukuncin jahil. Bayan can haka nan kuma su ne. To nan wurin ne za ku gane cewa waɗanda suke bayyana sallah suke ɓoyewa ba sa bin saƙon annabi, ba sa tare da annabi. Kwakwaran hujja game da haka, hanya na sauƙi ma inda za ku gane cewa wanda suke bayyana sallah suke ɓoyewa suka saba ma Allah, musulman zamani ba sa tare da annabi. Kun ga da farko Su ne suka raba kansu ƙungiya ƙungiya. Allah ce innal ladzina farraqu dinahum kanu shi'an lasta minhum fi shay. Yace waɗanda suka raba addinin su ƙungiya ƙungiya, kai annabi ba ka cikin su, ba ka cikin su na kowane irin abu, na kowane irin abu ba ka cikin su. To kwakwara hujja game da haka. Kaga na farko Allah ya faɗi a cikin suratul Hajj aya na 78, yace wajahidun billahi haqqa jihad huwa tabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum al muslima min qablu fi hadha liyakuna rasulu alaykum shahida wa yakuna shuhada 'ala an-nas fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Kaga huwa sammakum al muslimin qablu, shi ne Allah wanda ya naɗa muku suna musulmai a zamanin da da yanzu, a zamanin da suka ce Allah subhanahu shi ne ya naɗa mu duniya suna musulmi, kuma duk inda ka je musulmi musulmi suke ansa sunan na musulmi da Allah sa ya naɗa musu. To amma sai gashi nan zamanin da namu suka je suka bayyana, suka saba zamanin namu, sai gashi nan sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, kowanne na kiran kansu da suna na banza da Allah ya faɗi a cikin suratul Mumin aya na 52 zuwa na 54, yace wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidan wa ana rabbukum fattaqun. Wannan al'umma al'umman ku guda ɗaya ne, ni ne kuma Allah, saboda ku ji tsoro na. Aya na 53 yace fataqatta'u amrakum bainakum zubar kullun hizbin bima ladayhi faru. Sai suka zo suka raba addinin su ƙungiya ƙungiya, kowanne yana gana a inda yake inda yana kan hanyar gaskiya. Izala yana gana a inda yake inda yana kan hanyar gaskiya. Ɗarika yana gana ba inda yake tsaye inda yana kan hanyar gaskiya. Shi'a yana gani da yake tsaye inda yana kan hanyar gaskiya. Biraza yana gani da yake tsaye inda yana kan hanyar gaskiya. Kala Kato yana gani da yake tsaye yana kan hanyar gaskiya. Tijjaniya yana gani da yake inda yana kan hanyar gaskiya. Qadiriyya yana gani inda yake inda yana kan hanyar gaskiya. Daga nan sai Allah sai ya ce to fazarhum fi gamratin hatta hin, rabu da su a cikin batan su na wani lokaci. Kaga suratul Hajj ga ayan nan na 78. Kun ga ayan, ga ayan nan, kun ga ayan nan. Bai ta haka nan suratul Mumin aya na 52 zuwa na 54, gashi nan yace fazarhum fi gamratin hatta hin, rabu da su a cikin batan su na wani lokaci. Idan kana ka gani ba ka gani, ga su nan sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu da sunan banza. Ka gani ko? To Izala, kaga idan ka kalle su abu iri ɗaya suke. Izala sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna bayyana suna suna ɓoyewa, kuma suna kiran kansu da sunan banza. Ɗarika sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu da sunan banza, sa'an nan kuma suna bayyana suna suna ɓoyewa, kuma duk da haka sun ɗauki juna maƙiya. Shi'a sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu da sunan banza, sa'an kuma suna bayyana suna suna ɓoyewa. Daga duk abu iri ɗaya suke yi. Brother sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu da sunan banza, sa'annan kuma suna bayyana sallah suna ɓoyewa. Kala Kato sun raba kansu ƙungiya, suna kiran kansu sunan banza, suna bayyana sallah suna ɓoyewa. Kadiriya sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu sunan banza, kuma suna bayyana sallah suna ɓoyewa. Ka gani ko? Tijjaniya sun wato suna kiran, sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu suna banza, sana kuma suna bayyana sallah. Kaga duk abu irin ɗaya suke. Kaga ko? To Allah ce wala tajal salatka, kada ku bayyana sallah. Doka na farko kenan, wannan shine bare ɗin shagwani. Doka na biyu Allah ce wala tuqada, kada ku bayyana sallah. Wannan shine bare daga cikin alƙur'ani. To kaga da bayyana da koya gabaki dai Allah ya hana mai cikin da bayyana da koya da musulmi za mu suke a sallah.
Babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tabbata ya jefa musu da kayan su. Ko ka gani ko? To inda zaka samu bayyana da koyewa da musulman za su ke sallah a cikin hadisa na musulman wanda aka rubuta haka ba na bikare. To ciki akwai shi ne sai suka ce akwai sahihi, akwai sahihi. To da sahihi da sahihi gabaki da akwai bayyana sallah, akwai koyewa. Ka gani? Ka gani ko? To kuma bayyana da koya da musulman za su ke sallah gabaki ɗaya ba shi, babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tankalo to ya jefa musu da ka gani, ba sa bin annabi, ba sa tare da annabi, ba su imani da hadisin Allah ba, ba su imani. Abinda suka yi imani da shi shi da hadisan malaman Arabiya. Nan ne suka samu bayyana sallah da ɓoyewa. A cikin Qur'ani, hadisin Allah da Allah sai ko annabi da shi, Allah ya ce kada mu bayyana, kada mu ɓoye, mu ba hanya tsaka tsaki. To sai gashi nan su je a can suka samu bayyana sallah da ɓoyewa cikin hadisan malaman Arabiya wanda suka yi ma annabi kare, suke bayyana sallah, suke ɓoyewa. To ka gani, ba sa bin annabi, ba sa tare da annabi. Kuma gashi nan sun raba kansu ƙungiya ƙungiya, suna kiran kansu da sunan banza. To waɗanda suke tare da annabi, Allah ce wabtagi baina zalika sabila, ku ba hanya tsakankana kana. Wanda suke bin hanya tsakankana kana su ne suke tare da annabi, su ne suke koyi da annabi, su ne suke bin sawun annabi, su ne suke ɗaukan hadisin Allah, su ne suke imani da hadisin Allah, shine Alƙur'ani wanda Allah subhanahu ya halicci annabi ya aiko shi. Kun gani na wurin wannan kenan. Daga nan kuma waɗannan mutane su ne Allah subhanahu ya bayani su a fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Kun gani, fassarar Alqur'ani ne daga Fatiha zuwa Nas. Fassarar Alqur'ani ne daga Fatiha zuwa Nas. Gairul maghdubi kenan, ba waɗanda Allah ya fushi da su kenan, ba waɗanda kai fushi da waɗanda Allah ya fushi da su, su ne waɗanda. Wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Kun gani kenan. To daga nan kuma budu da haka sai aya ya ci gaba na suratul Fatiha, ya ce wala doli, ko ba batattu ba. To kun ga batattu, ka gani, idan yaren Turanci ya to daga hannun hagu, idan ka ga dama ka yi amfani da hannun dama ka, idan ka ga dama ka yi amfani da hannun hagu ka, duk abin da zaka rubuta daga hannun hagu zaka faro shi. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala shine ajiye yaren Turanci a hannun hagu. To Bible an rubuta shi da yaren Turanci wanda ya to daga hannun hagu. To idan ka yi imani da Bible, to tun daga nan duniya ka san ka zama kanka cewa a hannun hagu kake, kuma babu wani mahaluki ne sai canza shi. Kaga ko? To sa'an nan kuma kafin na ce muku wani abu, idan ka je cikin cocina nasu za ka tarar su idan suna addu'a suna rawarwa da waƙe-waƙe. To idan ka juya kunnen ka saurara ƙarar rawarwa da waƙe-waƙe, tun daga nan duniya ka sama kanka cewa a hannun hagu kake. Kuma babu wani mahaluki da sai canza shi. To wannan kenan. To kaga wannan dole kenan, batattun kenan, wanda ba sa sallah, ba sa komai. To kaga ni nan wurin gairul magdubi, kaga munafikai kenan, su ne suka saba Allah, suke bayyana sallah, suke boyewa, su ne musulman zamani. Wala dole kuma batattu wanda ba sa yi, su ne kiristoci. To kaga ni wato munafiki da kafiri, kaga ni duk abu da dai yaya ne da kani. Munafiki da kafiri yaya ne da kani. Munafiki Allah ce, Allah subhanahu wa ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafiki shine na ƙarƙashin ƙarƙashin. To kaga to waɗannan wala dole ba batattu ba, to batattun kenan su ne kiristoci wanda ba sa sallah kwata kwata. Su ne kuma Allah ta yi bayanin su a cikin suratul A'raf aya na 169. Yace fa khalafa min ba'dihim khalfun wa warisul kitaba ya'khudhu al-arda hadha adna wa yaqulu sayaghfir lana wa yatihim ardun mislu ya'khudhu alam yu'khadh alaykum mithaqul kitabin alla yaqulu ala Allahi illa al-haqq wa darsu ma fihi wad darul akhiratu khairun lil ladzina yattaqun afala taqilun afala. Ka gani ko? Yace Sun karkare su a cikin mummunan zamani, waɗanda suka gaji littafi amma sun zaɓa ma kansu. Fakhalafa min ba'dihim khalfun wa warisul kitaba ya'khudhu al-arda hadha adna. Sun gargare su a cikin mummunan zamani, wanda suka gaji littafi amma su sun zaɓa ma kansu mummunan rayuwar duniyar nan. Suna ba hanyoyi, suna cewa wai qulu sayaghfir lana. Idan wani jarabta na Allah ya zo masu na mummunan hanya, za su tafka wannan kwaban, su je su yi shi, zai su sha giya, su yi wasu abubuwa, su yi abubuwa ne da sauransu, da caca da sauransu. Sannan su ce wai komai Allah zai yahe musu. Idan wani mummunan hanya ya zo musu, sai su yi, zai su tafka kwaba, su je su yi wannan laifin nan, sai Allah zai yahe musu. To daga nan ne sai Allah sai ya ce to alam yukhadh alaykum mithaqul kitabi alla yakuna ala Allahi illa al-haqq wa darasu ma fi. Wai shin alƙawari ba ku ɗauki alƙawarin da littafi cewa ba za ku ce wani abu game da Allah ba sai dai gaskiya? Wa darasu ma fi, kuma kun karanta abin da ke cikin littafin. Sai Allah sai ya ce wa darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun afala taqilun. Yace gidan lahira shine mafi kyau ga waɗanda suka yi takwa, afala taqilu. Wai shin ku ba ku hankalta? To ka gani, to waɗannan su ne ainihin wala dole ba batattu ba. To batattu su ne waɗannan wanda suka zaɓi rayuwar duniya, suka zaɓi rayuwar duniya. To ai ga sunan su ne kuma wanda ba sa sallah, ba sa komai. To kaga to munafiki da kafiri duk tafiyar su ɗaya. To kaga wannan shi ma fassara ne daga Fatiha zuwa Nas. Wannan ke to siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka nimanta. Ka gani, su ne suke bin umarnin Allah yanda Allah ya ce, yanda Allah ya ba mu doka ya ce wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. Kaga wannan shi ne doka na farko, wannan shi ne ɓarayi ɗaya bisa alƙur'ani. Doka na biyu ce wala tuqabila, kada ku bayyana sallah. Wannan shi ne ɓarayi na biyu daga cikin alƙur'ani. Doka na uku sai Allah sai ce to wabtaghi bayna zalika sabila, kuma hanya tsakankana kana yanda Allah ya faɗi, ya faɗi dokan nan, haka nan suke daidai yadda Allah ke so, haka yadda haka suke tafe da shi, suke bin hanya tsaka-tsaki. Kuma su ne suka ɗauki hadisin Allah, shine hadisin Allah guda ɗaya ne tal a duniya, suka imani da shi kamar yadda duk annaba suka zo suka yi imani da hadisin Allah da Allah sauko musu, suka yi gargaɗi yadda a zamanin annabi hadisi guda ɗaya ne tal a duniya. To haka nan su ma suka imani da shi yadda annabi ya yi isar da sako, ya ba da bishara, ya ba da gargaɗi, ya ba da bishara game da hadisin Allah gabaki ɗaya, jihadi ya saboda ɗaukar sunan Allah. Haka nan su ma suka ɗauki hadisin Allah guda ɗaya ne tal a duniya, suka imani da shi. To kaga ko waɗanda suke bin umarnin Allah yanda Allah suke so shine siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda ka yi mata. Su ne kuma idan ka je cikin Alƙur'ani zaka tara su Allah ya ba sarauta. Kaga ko sarautar duniya gaba ki ɗaya, su ne suke riƙe da ƙarfin duk duniya, su ne suke riƙe da ƙarfin duk duniya. Zamanin Annabi Suleiman, Allah sara ya ba sarautar duniya, duniya gaba ki ɗaya suna bauta ma Allah, suna bauta ma Allah yanda Allah ke so, daidai da ke so. Ka gani ko ƙarfin duniya Allah ya ba su. Zamanin Annabi Dawud alayhi salam, Allah ya ba sarauta, sarautar duniya gaba ki ɗaya. Allah shi ne halicci duniya gaba ki ɗaya, ya ba sarautar duniya. Duniya gaba ki ɗaya suna bauta ma Allah, suna bauta ma Allah yadda Allah ke so, daidai da ke so. Ka gani ko zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah ya ba sarautar duniya, duniya gaba ki ɗaya suke bauta ma Allah, suke bin umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai da ke so, daidai yadda yake so. To ka gani, to ka gani, to bayan haka nan waɗannan mutane su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin suratul To kun gani ko? To wannan hanya tsakankana ka nan kafin na je wurin nan.
Waɗannan mutane su da Allah ambace su a cikin suratul Waqi'a aya na 50, suratul Waqi'a aya na 40, ya ce wasallatun min al-akhirin, wasallatun min al-akhirin, wato za a samu waɗanda za su kasance a hannun dama a zamanin ƙarshe. Za a samu waɗanda za su kasance a hannun dama a zamanin ƙarshe. Gashi nan, wasallatun min al-akhirin. Za a samu waɗanda da yawa, wato za a samu waɗanda za su kasance a hannun dama a zamanin ƙarshe. Gashi nan, wasallatun min al-akhirin, su ne za su zo su tabbata umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai da ke so. Inda Allah suna ya ba mu doka ya ce wala ta sarka, kada ku bai sarka, wala ta kada ku koyi wa ta gi bai za ta sabila, kuma hanya ta kana kana yadda Allah ya faɗi haka nan za su bi shi daidai da Allah ke so. Su ne kuma za su rufe Ka'aba da koren kaya, dan saboda koren kaya shine za mu sa mu shiga aljanna. Shine wanda za su shiga aljanna, shine za su sa koren kaya. To su ne za su rufe Ka'aba da koren kaya. Su ne za su rufe Ka'aba da koren kaya. Su ne kuma yadda Allah sake ba da sarauta a cikin Alkur'ani, ya ba annaba sarauta, haka nan Allah zai ba sarautar duniya. Za su riƙe ƙarfin duk duniya. Zamanin na nan zuwa. Kaga ko wasallatun min al-akhiri, za a samu waɗanda wato wanda za su kasance a hannun dama a zamanin ƙarshe. Gashi da ayat bai ta haka nan kuma hanya tsakankana kana da Allah zamana ya ce wala taj'al bi salatika. Wannan hanya tsakankana kana, wato yadda za ku yi ku gane mai sosai, ku gane mashi da kyau. Kaga na farko, idan kuka kalla sama, Allah ya ce wala taj'al salatika, kada ku bai sadaka. Kaga wannan shine bare idai tarba. Doka na bice wala tuka kada ku bai sadaka. Kaga wannan shine bare na biyu tarba. Doka na ku sai ta tawabtaki bai da za ta ku ba hanya tsakana ka. To wannan hanya tsaka tsaki, kafin na yi bayani shi, kun gani idan kuka kalla sama, sama na da yanayi uku: da yanayin haske, da yanayin duhu, da yanayin lokacin sama ke bulbul. Kun gani kwakwaran hujja game da rabuwar Qur'ani kashi kuɗi. To yadda za ku gane hanya tsaka tsaki, hanyar da Allah zamana. Kun gani idan sama na ta, idan muka zo bare Qur'ani, idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, wannan shi ne bare din tarba. Idan sama na tare da hasken shi gabaki ɗaya, ka gani wannan yana ɗaukar daga safe zuwa yamma. Kun ga wannan yana ɗaukar lokaci mai tsawo, yana ɗaukar awowi kusan awa 12. Kun ga lokacin yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine bare ɗaya da can kwani. To idan sama na ta doke, kun ga da daddare da zuwa wayan gari, kun ga lokacin yana da tsawo, yana ɗaukar awowi kusan awa 12. Kun ga lokacin yana da tsawo, yana da faɗi. Wannan shine bare na biyu da can kwani. Amma lokacin sama ke bulbulu, kun ga lokacin da mintuna ne, bai da tsawo, lokacin nan siriri ne. To wannan shine bare na uku da can kwani. Wannan shine hanya tsaka kara, wannan shine hanya da Allah zabana a asu. To wannan shine layi da ya to tsakanin far da baki na fije. Kaga ko wannan shine layi da ya to tsakanin far da baki na fije, wanda Allah sa ya bayani a cikin suratul Baqara aya na 187, ya ce wa qulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila. Yace ku tsaye da ci sha lokacin da layi ke to tsakanin far da baki na fije. Sannan sai ce to summa atimmu siyama ila, ku tsaye wato ku sha azumin ku lokacin da na fara. To aya sai ce to wa kulu washrabu hatta yatabayyana al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yace ku tsaye da ci sha lokacin da la yake to tsakanin far da baki na fije. Wannan shine bayan sallah asuba, lokacin sama ke bulbul. Dan sama da lokacin da sama ke bulbulo, lokacin nan mintuna ne, bai da faɗi, siriri ne. To kai ko to lokacin da ne Allah sai ba mu ne cewa mu tsaye da shi ya ma'ana mu ɗauki azumi. Daga nan aya sai to sun ma ti masa ya mallala ku sha azumi ku lokacin da na fara. Lokacin da na fara shine bayan sallar magariba kafin sallar isha, lokacin sama ke bulbul. To lokacin da kaga daidai lokacin da ka ɗauko azumi ka, daidai lokacin da zaka sha azumi ka. To lokacin da sama ke bulbul, wannan shine barayi na ku da charkwani. Wannan shine hanya tsakankana kan, wannan shine hanyar da Allah ya zaɓa mana, wannan shine hanyar Allah. To sunan hanyar Allah kuma shine farage mafi kyau daga charkwani. To haka nan kuma wannan hanya tsakankana kanan, Ka gan shi yadda za ku gane mashi da kyau kenan, kun gane azumi kenan. To daga nan kuma wannan hanya bai tsaya nan ba. Daga nan idan kuka kalla wannan ganye, kun gani ɓarayin dama na ganye, kun ga yana tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na tarkwani. Ɓarayin hagu na ganye, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na tarkwani. Layi nan da ke tsakiyar ganye, kun gani bai da faɗi, siriri ne. Kun ga wannan shine ɓarayi na kwarcar kwani, wannan shine hanya tsakanin haka, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. Haka nan kuma idan ka zo gashi, kun gani ɓarayin dama na gashi, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi ɗaya da tarkwani. Ɓarayi hagu na gashi, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. To layi nan da ke tsakiyar gashi, kun gani bai da faɗi, siriri ne. Kun gani bai da faɗi, siriri ne. Kun ga wannan shi da ɓarayi na ƙwarshen Alƙur'ani, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. Haka nan ko bai tsaya nan ba. Daga nan idan muka zo jikinmu, kun gani ɓarayin dama na jikin mutum wanda sa hanta, kun ga yana tsawo, yana faɗi, wannan shi ne ɓarayi na tarkwani. Ɓarayin hagu na jikin mutum wanda sa hanta, kun ga yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi na biyu da tarkwani. To layi da ke tsakiyar jikin mutum wanda sa hanta, kun gani bai da faɗi, siriri ne. To wannan shi ne ɓarayi na kurcar kwani, wannan shi ne hanya tsakankana kan, wannan shi ne hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau da cikin kwani. Sa'an nan kuma to kun gani ko haka ne, idan muka je cikin goro ma za ku ga shi ga nan layi da ke tsakiyar goro, kun gani. To sa'an nan idan muka zo sallah, sai Allah sai ba mu doka, ce wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. To idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, kaga wanda ke nesa zai riƙa yana jin karatun ka, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi ɗaya da charkwani. Allah ya ce wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. Har ya kai ga cewa musulman zamani suna bayyana sallah, har ya kai ga cewa suna amfani da loudspeaker dan saboda wanda ke nesa ya riƙa yana jin karatun ka. To kaga idan sai Allah sai ce to wala tajhar salatka, kada ku bayyana sallah. Idan ka kuskura ka bayyana sallah kamar yadda musulman zamani suke bayyana sallah, ka gani wanda yake nesa zai riƙa yana jin karatun ka, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi ɗaya da charkwani. Doka da bisa Allah sai to wala tuhabida, kada ku koyi sallah. To idan kun kuskura kuka koyi sallah ku kamar yadda musulman zamani suke koyi sallah su, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shine ɓarayi na bi da charkwani. To ɓoyewar sallah, ku tabbata cewa yana da tsawo, yana da faɗi. Kaga idan muka je kwakwar hujja game da haka, idan muka je cikin suratul Taha aya na 7, ya ce wa in tajhar bil qawlika fa innahu ya'lamu sirra. Idan ka bayyana ibadanka, to kasancewa Allah ya san sirri da kuma abin da ke cikin duhu duhu. Ma'ana idan ka bayyana sallarka, idan ka bayyana sallarka, to Allah ya san sirri da abin da ke cikin duhu. Fa innahu ya'lamu sirra, fa Allah ya san sirri da abin da ke cikin duhun duhun duhun. Kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi. Sai Allah sai ce to wala tukhafit biha, kada ka ɓoye sallarka. Idan ka kuskura ka ɓoye sallarka kamar yadda musulman zamani suke ɓoye sallar su, kaga wannan yana da tsawo, yana da faɗi, wannan shi ne ɓarayi na bidan tarkwani. To sai Allah sai ya ce to wabtagi baina zalik sabila, babu doka na ko ya ce wabtagi baina zalik sabila, kuma hanya tsakanin haka. To wannan hanya tsakanin haka shi ne kai ne zaka daita kokorka, shi ne kai baka bayyana ba, sannan kuma kai baka ɓoye ba. Sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane na karatu, karatun ka zai zama to haka shi ne.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
Kaga babbai, kaga ko babbai na ko kaga bai wannan bai da faɗi, siriri ne. To kaga wannan shine barayi na ku daga cikin kwani, wannan shine hanya tsakanin kan, wannan shine hanya da Allah zamana, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine barayi mafi kyau da cikin kwani. Kun ga yadda za ku gane mishi da kyau. Bacin haka nan kuma sai Allah kuma sai ya faɗi a cikin suratul Anfal aya na 24 ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirasulihi idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tushar. Yace ya ko da ku imani, ku ansa kiran Allah da manzon sa lokacin da kira ku zuwa ga abin da ba ku na rai. Sannan ku san cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya, Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya. Sannan sai ba mu doka a cikin suratul wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i, sun ce Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya suke. Sannan sai ba mu doka a cikin suratul Isra'i aya na 110 ƙarshe aya sai to wa batagi baina zalik suna kuma hanya tsakanin kan. To kaga hanya tsakankana kan hanya Allah ne, babu shakka ciki. To wannan kenan. To bai can haka nan kuma idan muka zo hukunci, da ka zo za ka yi fada, da ka zo za ka raba fada, za ka shiga tsakankanin su ne, sai ka ware hannun ka raba fada.
Kaga mutane biyu suna faɗa, zaka shigo tsakankanin su ne ka ware hannun karɓar faɗa. Sai Allah sai ce to wa alamu anna Allah yahilul bayna markan, sai ce Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da suke. Sannan sai Allah sai ba mu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshe, sai ce to wabtagi baina zalika, za ku ba hanya tsakankana ka. To kaga ko, to kaga hanya tsakankana ka hanya Allah ne, babu shakka ciki. To da ka zo za ka yi raba faɗa, ka shiga tsakankanin su ne sai ka ware hannun karfaɗan. Kaga idan muka zo bare Qur'ani, mutumin da ke hannun dama wanda ke faɗa da wanda ke hannun hagu, kaga wannan shine bare ɗaya da cikin Qur'ani. Mutumin da ke hannun hagu wanda ke faɗa da wanda ke hannun dama, kaga wannan shine bare na biyu da cikin Qur'ani. To kai da ka shiga tsakankanin su ka ware hannun karfaɗan, kaga wannan shine bare na uku daga cikin Qur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shine bare mafi kyau daga cikin Qur'ani. Daga nan sai ka duba a cikin su wane ne mara gaskiya, wane ne mai gaskiya. Mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiyar shi, kaga wannan shine bare ɗaya da cikin Qur'ani. Mai gaskiya sai ka bashi gaskiyar shi, kaga wannan shine barayi na biyu daga cikin Alƙur'ani. Hukuncin nan da kai tsakaninsu da adalci, wannan shine barayi na uku daga cikin Alƙur'ani. Wannan shine hanya tsakankana kana, wannan shine hanyar Allah. To suna wannan shine hanya da Allah ya zaɓa na hukunci, wannan kuma shine hanyar Allah. To suna hanyar Allah kuma shine barayi mafi kyau daga cikin Alƙur'ani. Haka to mara gaskiya sai ka bashi rashin gaskiyar shi, ko da a ce ya to da gwalagwalai ne ya cika duniya da shi domin saboda ya baka, saboda ka mara mai baya. To kada ka mara mai baya, ka bashi rashin gaskiyar shi. Idan ko ka kuskura ka mara mai baya, ka gani, idan ka kuskura ka mara mai baya, ka gani, wanda ke gaskiya ba zai yadda ba, kuma wannan hukuncin nan zai ɗauki lokaci. Ka gani, zai ɗauki lokaci. Kaga wanda yana da faɗi, yana tsoron faɗi. To amma idan ka ba shi rashin gaske shi, ko da ce ya to da gwalagwalai da ya cika duniya da shi domin sai da baka, ka ba shi rashin gaske shi, kaga wannan shi da ɓarai ɗin sarwa. To mai gaskiya ko da ce bai da komai ne, ka ba shi gaskiya, kaga wannan shi da ɓarayi na biyu daga cikin kwani. To hukunci da kai tsakaninsu da adalci, kaga lokacin da zaka yi amfani da shi kai hukuncin nan lokaci kaɗan ne, kaga lokacin nan bai da faɗi, siriri ne. To wannan shi da ɓarayi na kurancar kwani. Wannan shi da hanya tsakankana kan, wannan shi da hanya Allah. To suna hanya Allah kuma shi ne ɓarayi mafi kyau sarwa. Nan da nan zaka gama hukunci tsakanin su. Ka gani, hanyar da Allah zaɓa mana, hanya tsaka tsaki shine Allah za su zaɓa mana. Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana hukunci kenan. Kun gan shi. To waɗanda suke amfani da hanya tsaka tsaki suke hukuncin nan da adalci haka, su ne zaka ji a cikin Qur'ani zaka ga Allah ya ba sarautar duniya gabaki ɗaya. Kamar Annabi Suleiman, Allah sai ya ba sarautar duniya, duniya gabaki ɗaya suna bauta ma Allah, suna bin umarna yadda Allah ke so, daidai da ke so, suna ban. Su ne suke amfani da hanya tsaka-tsaki, hanyar da Allah zama hanya tsaka-tsaki. Haka nan kuma a zamanin Annabi Dawud alayhi salam, Allah ya ba sarautar duniya, duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah, suke bin umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai ne ke so. To hukunci su haka ma suna hukunci da hadisi da Allah sa kuma baraki mafi kyau daga cikin hadisin shine Zabura suke Annabi Dawud alayhi salam yake hukunci. Haka nan zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda Allah ya ba sarautar duniya, duniya gabaki ɗaya suke bauta ma Allah, suna bin umarnin Allah yadda Allah ke so, daidai ne ke so. Kuma cikin hadisin da Allah sa sauka mashi da shi suke hukunci. Haka nan kuma zamanin suke hanya baraki mafi kyau daga cikin hadisin da hanyar tsakakana kan hanyar da Allah zamanin da hukunci da shi zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya faɗi a cikin suratul Zumar aya na 18 ya ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa'an suka babbara yi mafi kyau daga cikin waɗanda su ne Allah ya shirya, waɗanda su ne masu mai. Kaga Alqur'ani kalma Allah ne. To idan musulmai suka saurari Qur'ani sa'an suka babbara yi mafi kyau daga cikin, to kaga ne hanya tsaka tsaki shine hanya Allah. To su da hanya tsaka tsaki hanya Allah shine barayi mafi kyau daga cikin Alqur'ani. To kaga ko shine kuma Annabi Ibrahim alayhi salam suka amfani ya amfani ya hukunci tsakani a zamani shi. Allah ya ba sarautar duniya, ba shi ƙarfin duk duniya. Kaga ko to waɗannan kuma su ne Allah, waɗannan mutane su ne Allah ya mace ce wasallatun min al-akhirin. Za a samu wato waɗanda za su kasance a hannun dama a zamanin ƙarshe. Ka gani ko a zamanin ƙarshe, to kaga su ne za su zo su rufe Ka'aba da koren kaya, su ne za su zo su bi umarnin Allah, su ne za su zo su bi hanya tsaka-tsaki yadda Allah ke so, daidai da ke so. Su ne Allah sa zai ba sarauta duniya gaba gida.
Zai ba su ƙarfin duk duniya. Kun gani? Ba ku gani? To wannan kenan. To kun gani? Ɗauka kalla. Bayan can haka nan, kun gani? In ka duba zamanin mu da bakin kaya suke rufe Ka'aba. Da bakin kaya. To su wane ne za su shiga jahannama? Sa bakin kaya, kafirai. To kuma gashi na yi musulman zamani me suke? Allah ya ce wala ta sadaka, kada ku bayyana sadaka, wala ta kada ku ɓoye, wa tagi bayyana zalika sabila, ku ba hanya tsakankana kana to ka uku Allah ya ba mu a cikin alƙur'ani. Sai gashi nan musulman zamani suka sun saba ma Allah, suka suna bayyana sallah suna boyewa. To bayyana sallah nan da boyewa ga baki da za ka same shi a cikin hadisan Annabi Musa wanda aka rawaito. Sa'an suka ce a cikin hadisan aka yi ba Annabi a cikin hadisan ne za ka tarar da akwai sahihi, akwai da'ifi. To da sahihi da da'ifi ga baki da an ja rubuta cewa wajen bayyana sallah da ɓoye. To da bayyana da boya da musulman za mu suke sallah babu shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka Qur'ani ya tankar su ya jefa masa da kayan su. Bayyana da boyewa da musulman za su suke sallah abin da ke faruwa yanzu ne. Saboda haka Qur'ani na magana abin da ke faruwa yanzu ne. Ka gani ko? To su ne suke rufe Ka'aba da bakin kaya. To kuma wanda za su sa bakin kaya su ne kafirai. To ka gani, munafiki da kafiri ai tafiya ɗaya ne. To ka gani ko? Su ne gairin magdub da kuma wala duwal, su ne za su shiga cikin jahannama. Ta siratal ladzina an'amta alaihim, hanya waɗanda ka ni'imta, su ne wato su ne Allah ya bayani sai ce wasallatu min al-akhirin. Hanya waɗanda ka ni'imta su ne Allah sai ce wasallatu min al-akhirin. Na samu wato masu wanda za su kasance a dama a zamanin ƙarshe, waɗannan su ne za su zo su rufe Ka'aba da koren kaya. Don saboda koren kaya, waɗanda za su sa koren kaya su shiga aljanna su ne waɗanda suka yi imani da Allah, su ne za su shiga aljanna. To su ne za su sa koren kaya. Ko wanda ke sun da haka, waɗanda suke ɓoyewa a bayan aya cewa warka'u ma'ar raki'un, warka'u ma'ar raki'in. To ku san ba kanku cewa tun daga nan duniya waɗanda suke faɗa haka nan, ku yi ruku'u, wato ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. To ai gashi nan waɗanda suke ruku'u, wanda Allah ya ambace su a cikin suratul Anfal aya na 35 ce wa ma kana salatu inda albaytil mutaka wa taziyat fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallar su a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne tafa. Ai su ma suna ma Allah sallah kuma suna ruku'u. Wannan ke saboda haka ku san kanku cewa wannan aya nan wanda kuma suke wannan su ne wanda musulman zamani wanda suke saba ma Allah, suka bayyana sallah suna boyewa. Ka gani, Qur'ani kuma ya tankado su, ya jefa masa da kayan su. To ka gani, su ne kuma Allah sa ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman. Kowanne da cikin zai ɗanɗana jahannama. Wannan alƙawari ne daga Allah. Kowanne ɗaya daga cikin zai ɗanɗana jahannama. Wannan alƙawari ne daga Allah. To ka gani, waɗanda suke bayyana sallah suke ɓoya suka saba ma Allah ke. To waɗanda suke bin hanya tsakankana kan hanyar da Allah zama hanya tsaka tsaki, su ne Allah ce wasallatun min al-akhiri. Wato a zamanin za a samu waɗanda za su kasance a hannun dama a zamanin ƙarshe. Kaga su ne za su bi Umar Allah yadda Allah ke so, daidai ke so. Su ne kuma su ne kuma suke da wato irin tabbaci cewa za su shiga aljanna. Don saboda Allah ya aiko manzo ya zamanto bashirun. Kai da kai iman da Allah, manzo yana wato ya zamanto bashirun gare ka. Ka gane ko? Wato ka samu idan ka bi umarnin Allah tun daga nan duniya zaka samu bisharar. Ka gane ko? To ka gani? To wannan ke. Allah ya koma zai zama to nazirun wa bashirun. Nazirun gargaɗi ga waɗanda ba su bi umarnin Allah ba. To wanda ke bayyana sadaka ke boyewa, kaga waɗannan nazirun kenan, annabi naziru ne.
A wurin su wanda ba sa bin umarnin Allah kenan. Allah ya ce wala tajassasu, kada ku bayyana sarko, wala tukhafir, kada ku ɓoye, wabtagi bayyana za ta ku ba hanyar tsakana kana. Sai gashi na suka saba Allah, suka bayyana sarko, suka ɓoye. To kaga ko annabi nazirun gare su, to bashirun ga waɗanda suka yi imani. Annabi bashirun ne ga waɗanda suke bin hanya tsaka tsaki, hanyar da Allah za mana sala. Bashirun ne, bashara tun daga nan duniya, wato su samu cewa tabbacin cewa aljanna fa za shiga. Dalilin da Allah sa ya aiko da annabi ya zamanto bashiru kenan ga wanda suka yi imani da Allah, suke bin umarnin Allah inda Allah ke so, mai ba da bishara. Wannan ke saboda haka na ganin inda zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.